To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman da muke kawo muku daga nan tashar Arewa 24. Shiri ne wanda ya yi duba ga irin shirye-shiryen da muka kawo muku wanda suka wuce suka gabata, domin ƙara kawo muku don ku masu kallon mu da waɗanda suka wuce ba su kalla ba da waɗanda ma suke so su ƙara kallo, ya birge ku kuma ya nishaɗantar da ku kuma ya ilmantar da ku. Ni Adamu Umar Mujahid zan gabatar da shirin. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu so mu fara da kasuwar goro, wanda kasuwa ce ta yi fice kuma ta yi suna a hada-hada da harka ta goro, wanda kusan ko'ina an san su a nahiyar mu ta nan wato Najeriya. Ku kasance da mu a cikin shirin.
To a yau wannan shiri na waiwaye mun zo kasuwar 'yan goro, za mu nuna muku irin kasuwancinsa da yadda aka yi a baya da asalin kasuwancin da kuma yadda ake gudanar da kasuwancinsa a yanzu. Ku biyo mu ku sha kallo.
To alhamdulillah, tun da aka ambata ma kasuwa ta duniya, ka san ta iya haɗa komai. Kusan wannan kasuwa muna ta'amali da akalla kusan yarukan Najeriya kusan baki ɗayansu ma zan ce. Domin goro ba inda ba a cinsa, ba inda ba a mu'amala da shi, domin ana harkokin suna, ɗaurin aure, biki, kyauta. To in ci kaga abu ne da haɗa komai da komai. Goro ya zama kamar abinci yanzu mu a Najeriya. Saboda haka ya haɗa dukkanin sassa na Najeriya a wannan kasuwa tamu, kuma kusan ce ya haɗa dukkanin sassan ƙasashen Afirka a wannan kasuwa tamu. Domin ba maki a zagaya da kuka za ka ga mutanen Ghana da Abidjan da Guinea da Sierra Leone, duk ka za gansu a shagunansu a gefe inda suke sauke kayansu. To kusan ce dan an ce mai kasuwar duniya to ba da aka yi ba, kusan duk ta haɗa dukkanin sassa na Afirka wanda suke kawo kayan su ma nan.
Kasuwancin goro ya shafe shekaru da dama ana gudanar da shi, domin kuwa yana cikin ababen kasuwanci da aka yi su tun zamanin kasuwancin hanyar Sahara, wato Trans-Saharan Trade. Mutanen ƙasar Hausa na wancan lokacin sukan tashi tun daga nan su tsallaka har zuwa Gwanja, wato Ghana, da Kamaru da sauran wasu ƙasashe domin gudanar da shi wannan kasuwanci na goro.
Wannan kasuwa tamu dai akalla shekara 30 kusan da biyar da kafa wannan kasuwa tamu ta 'yan goro. Branch ɗinta dai da gun da aka taso gidan Ado Bayero, daga nan aka taso aka dawo nan. Amma kafin a dawo nan ma sai da aka zauna a Gawo, kasuwar 'yan itace. Daga nan aka gangaro aka zo nan aka yi wannan gini mai albarka wanda muke gudanar da harkokinmu na kasuwanci a yanzu. Kusan da gu ɗaya ake gaba ɗaya lokacin ana ta jirgin ƙasa. Daga nan aka rabu aka dawo wannan gida na Ado Bayero wanda ake sa masa sunan gida Ado Bayero ɗin nan. Daga nan ne kuma can suka yi ujile, mu kuma muka yi wannan lokacin da aka tashe mu daga wannan gurin.
Yanzu akwai wani ana ce da shi Musi. Wannan mutum mutum ne mai amana. Zai aiko kuɗi, za mu aika masa, in mun bi shi bashi ma zai aiko mana da kuɗin mu. Mu ma idan mun aika kuɗi a gun waɗancan waɗanda nake gaya maka, kamar ƙasar Yarbawa ko Ondo ko Osun ko Ore, duk suna ba mu bashi mu aika musu, kuma ba ma ganin kuskure. In mun yi mu'amala da su muna ganin aiki na amana, ba sa cin amanar mutane. Domin mutumin duk da za ku yi ciniki da shi a wata kamar na miliyan 1 ko miliyan 1.5, kuma a ce an biya ka ba ka bin bashi, ai wannan mutum abin a duba ne. In ya aiko 500,000 an aika masa na miliyan 1, to in Allah ya da sati 2 za ka ga ya yi ƙoƙari ya aiko ko 300 ko 200 don a samu a kai ma ya san ba kayan ka ba ne, ɗauka kai don a samu asiri ya rufe. Don haka ko da yaushe ba a rasa masa kayan da zai ɗauka. Ka amince min, in amince maka, ba za ka cuce ni ba, ba zan cuce ka ba. Ai babu abin da ya fi. Mu muke addu'a da cewa Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. To idan tunda amana ta shiga za ka aiko min kuɗi babu ɗar, babu ɗar, ba za ka aiko wani ba, a banki kawai za ka je cewa na aiko kuɗi kaza, kuma ba za ka samu kuskure ba a maganar nan. Ai kaga akwai ganin cewa za a zauna lafiya.
Amfanin goro a cikin al'umma yana da yawa. Idan muka yi la'akari da cewa Shi wannan goro yana samar da aikin yi sakamakon ɗimbin hada-hadar da take tattare da saye da sayarwar shi, wanda damar hakan take sadar da al'umma hanyoyin arziki. Sana'ar goro tana sadar da zumunci tsakanin mutanen ɓangarorin ƙasar nan da ma na ƙasashen waje. Sannan kuma amfaninsa ya haɗa da harkokin ɗaurin aure da bikin suna da dai duk wani al'amari na farin ciki, kai har da wajen ziyarar 'yan uwa da sada zumunta. Goro yana taka muhimmiyar rawa ta fuskar waɗannan al'amura. Goro yana samar da fahimtar juna a tsakanin ƙabilun ƙasar nan daban-daban. A sakamakon akwai cuɗanya a tsakanin ƙabilu daban-daban na ƙasar nan da suke haɗuwa wuri guda domin gudanar da harkar goro tare da ziyarce-ziyarcen garuruwan juna da gudanar da al'amura ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba.
Na farko a kula, wannan harka tamu ba ƙaramar harka ba ce, domin duk harkar duniya sai ka samu ɓata gari a ciki. Wa'in sukan shigo wanda ɗaya bayan ɗaya muna kama su a ciki wanda ba daidai ba ne. Saboda haka wannan harka ba ƙaramar harka ba ce. A kula, a kyautata harka, Allah ya sa mata albarka a ciki.
Akwai masu zuwa daga Maiduguri sayan goron nan, kuma mafi yawa Kiristoci muna amfani da su. Akwai kuma kamar a Biyu akwai waɗanda suke zuwa muna amfani da su. Kuma idan mun je can ƙasar Yarbawa akwai waɗanda ba musulmin ba ma, akwai pagan ma waɗanda ba su da addini, duk muna mu'amala da su mu zo da wannan kaya.
Eh, haka yake. Ina suna goro ya fi shekara 20 yanzu a nan kasuwa. Dama aiki goro aiki albarka ne, aiki mai alheri ne. Tun shekara 20 shi na zuwa nan gari, insha Allah ba wani aiki sai yi sai goro. Goro ina sayarwa na kawo mun goro kuma na ka sayar. Dama goro kuma ko ina duniya gaba kida akwai goro. Akwai Hausawa sosai, waye shi ne bai samu kuma ba wani dan mu na ka siya goro fa sai Hausawa a nan arewa fa. Wani Bahaushe ko ya gan goro mai shawo komi ya kama sa kuma ya ce to kasa ne, eh to a rage mu kasa, ko ya ce eh to albarka, eh to an siya. A kan wani Bahaushe ya fi dan mu kuma fa, ko ina kuma Bahaushe shi na ka siya goro. Na arewa nan kuma ko kurumi ne, ko ina goro kuma, ko na waje ne kuma Bahaushe ne. Dan mu bai sai je Ghana ba, bai sai je abun nan ba, amma Bahaushe kuma shi ne aiki goro kawai. A gaskiya na ka ji daɗi mana fa, tun shekara 20 ko ni ba ji daɗi ba, ni bai sai tashi a nan gari ba, ko na koma Kurmi yanzu ko ba ni da kuɗi ni bai sai yi asi nan ba. Gaskiya sai nan aiki goro.
Goron Mariri ya kasu kaso da dama, kuma a rabe-raben nasu kowa akwai wanda ya fi buƙata. Akwai goron da ake kira da suna Marsa, wanda yake mai fari, akwai kuma Minu, sannan akwai Kwaru, akwai Adako mai ratsin ja, sannan akwai Goriya wanda ake fitar da shi zuwa ƙasar Saudi Arabia.
Harka kasuwan goro ba matsala, muna yi mutunci, muna sai da goro, in sun saya ba su sa su kawo kuɗi, kuma ba wahala, muna sama da mutunci, muna saman lafiya Mariri. A Kano ba saman lafiya kamar na Mariri. Mu a Mariri in wani su akwai saura wani suna so su so Kano, su so Mariri, su sama da mu, muna jiran su, ba matsala Mariri. Muna sai da goro mu, muna sayarwa, ana ba da kuɗi, suna tafi kuɗi su saman lafiya, za su dawo da lafiya kuma su sai da su koma gida. Mun muna na Mariri ba matsala. Sai dai Allah ya kawo jama'a su dinga kawo, Allah ya kawo kasuwa. Yanzu an fi sai da kaya sosai, ba kamar da ba. Da kuɗin ba daraja, amma yanzu kuɗi ya zama daraja. Yanzu takarda guda ɗaya ana sai da shi 1,600, 1,800, 2,000 giredi goro. A kullum sai sai da kamar 200, 300. Ni lada nake ci, ni dila ne, in an kawo mun ci lada. Ni dilaliya ce. Ko miji goro za ku kawo, ku kawo mun. Ko Makka za ku tafi, akwai goriya.
Muna zaman lafiya da su, musamman kasancewar su su baƙi. Ka san shi ko a addinance ma an ce ka girmama baƙonka. To balantana kuma baƙon da zai kama arziki kuma za ku yi zaman lafiya da shi, ka sai da kayansa, ka ba shi kuɗinsa, ya kuma tafi ya je ya kama wani. To gaskiya tsakaninmu da Allah, baƙin da muke tare da su muna zaune da su lafiya kuma muna alaƙa mai kyau da su.
To.
To, kasuwar goro kenan yadda kuka ga yanayin yadda cinikayya take tafiya. Kasuwar goro dai a ko kuma in ce sana'ar goro sana'a ce wacce ta samo asali tun kaka da kakanni, wanda kuma a duk ƙasar Najeriya ko kuma in ce wato ainihin kudancin Afirka babu inda ya kai wato Bahaushe ko kuma in ce Malam Bahaushe cin goro. Yanzu ba tare ɓata lokaci ba za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, zan ce ku ɗan dakace mu kaɗan. To, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ba tare ɓata lokaci ba za mu leƙa kasuwar 'Yan Kaba. Mu ga ita kuma wannan kasuwa wani irin abubuwa ne suka yi fice wanda ake sayarwa a wannan kasuwa, kuma wani irin gudumawa take bayarwa ga al'umma. Ku kasance da mu.
Kasuwar 'Yan Kaba kasuwa ce mai tarihi wanda aka daɗe ana gudanar da hada-hada a cikinta. Daga farko, kasuwar ta fara ne da zamowa babbar cibiya da ake saukar da kaba da kuma saƙar mafici na fifita da kuma tabarma ta zama. Kabar akan kawo ta ne daga garuruwan Guru, Gashuwa da Haɗeja. A wajen shekarar 1984 zuwa da 85, wato kimanin shekaru 30 da suka wuce, aka tashi masu hada-hadar kayan gwari dangin su tumatir, kabewa da sauransu daga kasuwar Ƙofar Wambai. Aka kuma mayar da su zuwa kasuwar 'Yan Kaba ta yanzu. Kasuwar a shekaru 30 ɗin da ta yi tana gudana ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa a duk Afirka ta Yamma babu kasuwa irinta ta fuskar kayan gwari.
Sunana Ibrahim Hanza, shugaban 'yan kasuwar gwari ta jihar Kano wacce headquarter take kasuwar 'Yan Kaba. Ita wannan kasuwa an kafa ta ne a cikin 1984, shekara 40, a shekara 33 kenan. Kuma wannan tambaya taku sai ta zo min a daidai lokacin da Buhari dama shi ya taso ta ya dawo da ita nan. Da kuma sai kuka zo za mu shira da ku lokacin da cikin hukuncin Allah lokaci kaɗan ne ya rage wanda zai dawo gwamnati. Ita farkon wannan kasuwa dai da tana Kwangiri nan wajen Bata kenan. To kuma sai gwamnati ta duba ta auna ta ga kamar gun ya yi mana matsi. To shine a wannan lokaci da ma bayani a baya shine ta taso mu ta kawo mu nan unguwar 'Yan Kaba. To ita kuma unguwar 'Yan Kaba dama wannan shine sunanta, sakamakon fatake suna tasowa suna sayowa kaba daga gabas zuwa arewa da shauransu, suna kawo su nan wani guri wanda ake ce mai 'Yan Turmi. To shine kuma kasuwar unguwar sai ta kafa akan wannan sunan. To wannan shine kasuwar da aka kawo mu, shine mu muka ci wannan suna ake ce mata kasuwar 'Yan Kaba. Yanzu gashi abin ya kai ya kawo ba ma a nan jihar Kano ba, a ƙasa baki ɗaya idan aka ce maka 'Yan Kaba, to in dai mai yawo ne na harkar fatauci da shauransu, to ya san kasuwar 'Yan Kaba. To wannan shine farkon bayanin da za mu yi da kai. Shi kasuwancin namu yanzu ya faɗaɗa yadda baka tsammani.
Mutane da dama suna gudanar da kasuwancinsu a wannan wuri duk safiya, kuma wannan kasuwa tana gudana a cikin tsari da kyakkyawan shugabanci da mutunta juna da biyayya ga na gaba. A cikinta babu irin ƙabilar da babu, domin baƙi ma daga kudu suna cikin kasuwancin wannan kasuwa dumu-dumu. Don haka kasuwar wata mahaɗa ce da take haɗa ƙabilu daban-daban a cikin inuwa ɗaya. Haka kuma yana da tasiri wajen ƙara dunƙulewar ƙasarmu da kuma zaman lafiya da son juna.
Akwai wani mawaƙin Hausa wanda ake ce masa Shata, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. To a nan a cikin wata waƙa tasa yana cewa taron mutane shine kasuwa. Wato duk lokacin da kasuwa ta bunƙasa, abin da aka fi so da ita, ka zo ka samu tururuwar mutane, wannan igogi wannan, wannan igogi wannan, to shine bunƙasar kasuwa. Kuma alhamdulillahi daga masarautar Kano zuwa gwamnatin jihar Kano sun yabi wannan area sakamakon mu masu biyayya ne da doka.
So wannan kaya gaba ɗayansa a nan muke nomawa. Ya danganta da yanayin season. Akwai lokaci, wani lokaci kamar lokacin sanyi ana shuka shi a nan kuma yana yin kyau sosai. Wani lokaci kuma muna tafiya Jos mu je mu siyo.
Amma majority an fi shuka shi a nan Kano. Duk wani kayan nan kayayyaki da ka sani a nan cikin garin ake shuka shi. Eh, nan ake shuka shi, amma idan season ɗin ya ƙare muna tafiya garin Jos mu je mu siyo. Dan su ma suna shuka irin yanayin wayannan kayayyakin namu a Jos, a Plateau State. A to ai yanzu na gaya maka, da can dai mun fi mu'amala da Turawa, amma yanzu kusan baƙaƙe sun maye gurbin Turawa ma. Tunda yanayin kayan gaba ɗaya sun san amfaninsa gaba ɗaya. Muna yin ciniki da Turawa da Hausa mu gaba ki ɗaya ne. Bambanci iya da yawa. Mu nan muna sai da kaya mai kyau. Kaga misalin kallon tumatir, sai mun zaɓe shi, mun zaɓe damejin. Duk wani abu da bai da kyau sai mun cire a ciki, an wanke, an kasa, sannan a kasa shi a siya. Kuma sannan duk abin da bai da kyau a nan wajen ba ma siyarwa. To haka kayan mu iya da bambanci. Kuma sannan idan ya kwana, to kaga mu ba za mu yi amfani da dai mu sake kawo wani sabon mu zo mu zuba gabaki ɗaya. Kamar kuma in ba kasuwar nan ba gaskiya ba ka taɓa wata kasuwa ka samu duk irin yanayin kayan da kake buƙata ba. Nan babbar kasuwa ce, in ka zo duk wani kaya da kake so za ka samu a nan gaba ɗaya. Sakamakon idan ka tafi kamar wajen su Lodra da sauransu, wani abin ka samu, wani abin ba za ka samu ba. Kuma duk kayayyakin mu ya fi na ko ina kyau, majority ma dan da suke zuwa su siya su je waje su siya da kayayyakin.
Waɗanda suke cin abinci a wannan sana'a muna da yawa tsakani da Allah. Saboda yanzu ka ga wasu duk sun tafi gari. Sannan kuma wani lokacin kamar idan kaka ta yi, to mutane daga ƙauyuka suna zuwa, aƙalla ba ƙasar ba mun fi mu 1000 dai wanda muke cin abinci a wannan sana'a. Dan kashi-kashi ne abun. Akwai masu saƙa, akwai masu zuwa su siyo, akwai masu ɗauka su tafi ƙauye, duka dai da sauransu. Kuma sana'a abu ce muhimmiya. Duk inda ka kai ga mutum, ko nawa kake ɗauka ka bashi, ka nuna masa sana'a yafi. Wannan sana'a muna samun rufin asiri da ita 100%. Kawai matsala shine mutum ya yi gaskiya. Duk inda kake in dai ka kamanta gaskiya, to da ikon bi iznillahi ba za ka rasa abokanan harka ba. Tunda ka ga wannan sana'a tamu, ƙabilu ma muna ta yi, Inyamurai za su sako mana kayan nan ba kuɗi. Saboda gaskiyar da muke tare da su, kuma mu sa musu kuɗinsu a banki lafiya lau, haka muke ta cin arziki. Haka su ma 'yan uwan Hausawa, su ma Lagos haka za mu sako mana kayan nan a kawo nan mu sayar, kuma daga baya mu tura musu kuɗinsu. Wani lokacin kuma mu tura kuɗin mu mu siyo. Da kuma na ƙasa da mu da suke ɗan gyara, wasu su ɗauka sari supply su je su sayar, da kuma 'yan gwari da suke ɗauka. Hakika wannan sana'a alhamdulillah Allah mata albarka. To wannan sana'a gaskiya na fi shekara 30 ina yin ta. Na samu rufin asiri daban-daban gaskiya ba iyaka, tunda har yanzu dai ita rufin asirin nan na Allah ita muke ci har yanzu. Kuma akwai mutane da yawa a ƙasa da ni da waɗanda suka tashi, kuma kowa ga yanan da rufin asirinsa lafiya lau. Shi wannan kwando kamar wannan iseke lalacewarsa yana da wahala. Zai yi kamar sau huɗu zuwa biyar sannan ya lalace. Yau wancan na geza shine wanda gaskiya baya daɗewa. Da an yi ba zai wuce shekara 1 ba zai lalace, amma wannan zai iya shekara 2 ma bai lalace ba. Shi wannan gora ne wanda daga Anace ake yin sa a kawo mana shi nan. Wani abun kuma mu sayo abin saƙar a zo nan a saƙa. Ita kuma geza a nan jihar Kano ake yin ta.
To kasuwar 'yan kaba kenan, kasuwar gwari, kasuwar kayan miya wanda kusan gidan kowa akwai shi. Yanzu ba tare da ɓata lokaci za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, yanzu za mu dawo. To barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je. Ba tare da ɓata lokaci ba yanzu dai zan ƙara ɗaukar mu kuma mu garzaya wato ainihin kasuwar Dawanau. Kasuwar Dawanau kasuwa ce wacce ta yi fice da sayar da abubuwa na masarufi irin su gero, dawa, masara, maiwa da sauransu dai. Kar na cika ku da surutu, ku biyo mu don ganin yadda ita wannan kasuwa take a halin yanzu.
Kasuwar Dawanau. Kasuwar Dawanau kasuwa ce mai tsohon tarihi wanda aka daɗe ana gudanar da hada-hada a cikinta. Kasuwar ta fara ne tun asali a kasuwar Sabon Gari. A wancan lokaci, kasuwar ta samu matsalolin gamuwa da gobara a lokuta daban-daban, inda alƙaluma suka nuna cewa mafiya yawan annobar tana faruwa ne a fannin 'yan hatsi.
Wannan dalili shi ne ya sa shawarwari suka yi yawa a kan yiwuwar canjawa wannan kasuwa matsuguni domin samun sauƙin wannan barazana.
A sunana Mustapha Yusuf Mai Kalwa, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar kasuwa abinci ta duniya da ke Dawanau. Alhamdulillahi, wannan kasuwa mai albarka ta taso ne daga kasuwar Sabon Gari. A lokacin Hamza Abdullahi yana gwamnan jihar Kano. Saboda tashe-tashen gobara a cikin kasuwar Sabon Gari, inda ake tsammani a ɓangaren 'yan hatsi wannan tashe-tashen gobara suka fi yawa, gwamnati ta umarci mutane da su tashi daga kasuwar ba tare da zaɓi ba. Ma'ana an umarce su ne ba tare da gwamnati ta nema musu wajen da za su zauna ba. Cikin ikon Allah, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Uba Ahmed, wanda yake shine sarkin kasuwar Dawanau yanzu, da ƙoƙarinsa da ƙoƙarin waɗansu mutane suka yi ta zirga-zirga inda suka tafi ƙaramar hukumar Gezawa don a sama musu sabon waje, inda ba a ci nasara ba. A ƙarshe suka yi ƙoƙari suka sadu da kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, wanda a lokacin Alhaji Bashar Garko ne marigayi yake shugabantar ƙaramar hukuma. A lokacin sa ne aka yi ƙoƙari aka samar da wannan waje, inda ranar 15 a watan Agusta na 1985 aka fara dawowa wannan kasuwa. Kuma an dawo wannan kasuwa ne ana cikin marka-markar ruwa. Don mutane babu wani wanda ya gina rumfa a lokacin, illa iyaka ƙaramar hukuma ta fidda alamun rumfuna ne da tituna, inda suka zo suka fara zube kayansu a filin Allah. Kuma daga bisani wani wanda ake cewa Alhaji Sani Daura, wanda shi ne ya fara gina sito a kasuwar nan, ya fara gina rumfuna, da sauran 'yan kasuwa suka yi ƙoƙari suka gina rumfunansu ba tare da wata gudunmawa daga gwamnati ba, a ƙashin kansu suka gina duk rumfunan da suke kasuwar nan, wanda a baya ba sito-sito irin waɗannan manya-manya, wanda saboda samun ci gaban zamani da kasuwanci da aka yi, yanzu aƙalla muna da manya-manyan sito, wani zai ci tirela 100, wani tirela 200, wani tirela 500, kimanin ina ganin za su kai 280 zuwa 300 a wannan kasuwa. Kuma a baya a kasuwar Dawanau abubuwan da take samarwa iya abubuwan da ake amfani da su ne a cikin ƙasa, kamar misali wake, dawa, masara, gero, shinkafa, gyaɗa da acca da waɗansu abubuwa kaɗan wanda iya ko dai a ce arewacin Najeriya suke amfani da shi da kudanci, amma babu kayan da ake fitarwa ƙasashen waje.
Wake ma jigo ne a cikin jerin abubuwan da ake yin hada-hadarsu a wannan kasuwa. Shi dai wake akwai fari, akwai kuma ja, sannan akwai mai manyan ƙwaya, kuma akwai mai ƙananan ƙwaya, kuma akan kawo shi ne daga sassan ƙasar nan daban-daban. Wake dai yana da daraja, sai dai kuma yana da wuyar sha'ani wajen ajiya a sakamakon ƙwari da ba a raba su da shi. Wannan dalili ne ya sa ake yin amfani da maganin ƙwari wajen ajiyarsa, wanda kuma hakan yakan zama barazana ta fuskar lafiya ko sanadin asarar rayuwa.
Alhamdulillah, sunana Abdulaziz Zakariya Mai Kano, a makaddahin sakatare na kasuwa abinci ta duniya da ke wannan katafariyar kasuwa ta Dawanau. Alhamdulillahi, wake yakan zo daga guri daban-daban. A zuwansa da guri daban-daban kuma muna da sto daban-daban na ajiye shi. A da hukumar lafiya ta dubo ta gani akwai haɗari tare da maganin, sai ta ba mu shawara, kuma sai muka karɓi shawarar. Akwai wani kamfani da ake kiransa Triple Bag, suna kawo mana buhu mai abu guda uku a ciki, wanda idan ka ajiye kaya a ciki shekara guda, in ka buɗe shi haka za ka same shi. Domin shi dama wake an halicce shi ne da ƙwaro, da zarar iska ta shige shi to ƙwaro zai shiga. To da muna sa masa magani mu ajiye shi, amma ƙirƙiro wannan triple bag ɗin Ya sa ba ma sa maganin a jikinsa yanzu, sai dai mu sa shi a ciki mu rufe mu aje.
A wannan kasuwa dai ana gudanar da kasuwancin doya, ita kuma wannan doya tana ƙulla hada-hada mai yawa a tsakanin al'ummomi daban-daban da ke ƙasar nan. Akan kawo doya daga wurare kamar su Neja, Plateau, Zaria, Akwanga, Taraba da sauransu. Doya ita ma akan fita da ita zuwa waɗansu ƙasashen Afirka, har ma da ƙasar Saudiya.
To, doya ta kasu kamar kashi 5 zuwa 6. Akwai doya da ake kira ɗan anace wacce ake kawowa daga Filato. Akwai doya da ake kira Bankwasi wacce ake kawowa daga Niger State. Akwai doya da ake kira 'yan Lagos, ita ma ana kawo ta daga Neja. Akwai doya wacce ake kira Sakata, ana kawo ta daga Taraba State. Akwai doya wacce ake kira 'yar Zaria, ana kawo ta daga Zaria. Akwai doya wacce ake kira 'yar Jalingo, ana kawo ta daga Taraba. Akwai doya wacce ake kira 'yar Akwanga, ana kawo ta daga Akwanga. A duk wannan doyoyi da na gaya ma ana noma su a nan ƙasar Najeriya ne gaba ɗayansu. Irin wannan kowanne sukan samu iri daga kowanne ɓangare noman da suka yi a jikin wannan doyar sukan samu iri. A jikinta suke samun wannan irin ƙananan da suke ajewa zuwa next year in Allah ya kai mu kuma suke sa ta suke ƙara shuka ta.
A lokutan baya, kasuwar Dawanau takan iya samar da kawai abubuwan da ake yin amfani da su ne a nan gida Najeriya. Ma'ana, waɗanda kawai suke kewayawa a tsakanin arewaci da kudancin ƙasar nan, kamar su shinkafa, masara, dawa, gero, acca, wake, gyaɗa da dai sauransu.
Daga bisani kuma Allah ya kawo mu'amala ta harkar riɗi, inda ake siyan riɗin nan wanda akasari sun san riɗin nan da shi, mu dai iyakacin saninmu da shi a Hausance kantu ake da shi. Kuma kudancin Najeriya, kamar ƙasar Inyamurai zuwa ƙasar Igala ɗin nan Kogi State, su suna amfani da shi a miya. Mu kuma Hausawa muna yin kantu. To zuwan wannan riɗi harkarsa ta bunƙasa a duniya. Kasuwar Dawanau tana ɗaya daga cikin ƙasa a kasuwannin da ake alfahari da ita a cikin wannan mu'amala a duniya. Don kusan kashi 50 cikin 100 na riɗin da ake samarwa a Najeriya yana fita ne daga kasuwar Dawanau zuwa ƙasashen China, India da waɗansu ƙasashe na Asiya da ƙasashen Larabawan nan, musamman ƙasar Siriya inda ake yaƙin nan. Saboda su kamar yadda Bahaushe yake amfani da miyar kuka, su ma haka suke amfani da riɗi. To ganin matsalar nan ta zo shine mu'amalar ta tsaya a wannan ɓangare. Amma hatta da Turai da Japan suna amfani da riɗin da ake samarwa da kasuwar Dawanau. Sannan kuma bayan haka akwai mu'amala ta harkar soɓo rodo, wanda soɓo rodon nan mu dai mukan sha shi haka. To amma ƙasashen waje, waɗansu ƙasashen, akwai America, Jamaica suna siyan riɗin kasuwar Dawanau. Kuma amma ba a Jamaican abin da za ka yi mamaki ake sarrafa shi ba. Sukan kai shi waɗansu ƙasashe ne na Turai da sunan cewa daga Jamaica aka shuka shi.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri wanda ya yi duba ga kasuwanninmu fitattu kuma wato ainihin wato zakaran gwajin dafi guda uku wanda muke ji da su a nan wato ƙasar Hausa gabaki ɗaya. A madadin ni Adamu Umar Mujahid wanda na shirya na gabatar, Dina Bilkis Ma'azu wanda ta ba da umarni, sai in ce mu kasance a cikin wani sabon shirin.